Wa nabluukum bi sharri wal khairi fitina. Allah ce za mu jarraba ku da sharri da alkhairi duka fitina ne. Za a iya baka kuɗi ka rasa ina kansu yake. A gashin zaka saitu koko zaka zare. Sannan za a iya dora maka jafa'i ka rasa ma ina zaka sa kanka. Shi ma a gashin wai zaka saitu koko zaka zare din. Ka gane ai. Kamar yadda wani dan uwa daga cikinmu ya samu jarabawa a jiya. Da lami lafiya yana zaune jikin wannan ƙur'anin da ake zagayewa. Dan uwa Malam Ishaqa na ɗaki tara. Ƴaƴansa mata guda huɗu suna dawa daga dankan baje, Allah ya jarauce su da accident, haɗari na mota Alaji. Daga cikin su akwai amarya wadda nake je ita ce ake sa ran za a ma'aure ko? Akwai akwai akwai. Nan take ɗaya daga cikin su Allah ya karɓi rayuwarta. Mun zo mun yi janazan ta ƙarfe 10, ƙarfe 9 na safiya. Muna cikin makabarta aka yi waya cewa ita ma ɗayar Allah ya karɓi rayuwar. Biyu kenan aka ce ita kuma janazan ƙarfe 11. Guda biyu a jere a lokaci guda, ga kuma waɗannan na kwance babu lafiya. Allah ka ba da ikon cin jarabawa. Waɗannan da suka yi gaba Allah ta'ala ka yaifa kurakurai. Dukansu ‘yan mata ne, ba wai yara ba ne ƙanana, ‘yan mata ne. Wannan jarabawa ce ba ƙanƙanuwa ba, ba kuma kowa ake jarabawa da irin wannan ya samu juriya ya jure ba. Allah ta'ala ka yafe masu ahalin kuma Allah ka ba da kyakkyawan haƙuri. Haka dai abin yake, kowa haka za ta iya faruwa da shi. Hakan za ta iya faruwa akan kowa, babu wani wanda ya fi ƙarfin wannan. Saboda ka ‘yan uwa, duk wanda Allah ya ba shi iko sai a zagaya a masa ta'aziyya, dan ya cancanci a masa hakan, kai ya ma wajaba a masa hakan, dan ranar duniya ko runhu ka ruko sai ka same shi ne. Idan har ka ga ba ka gan shi ba, to matsalar ba ya kankanuwa ba ce. Komai ruwa komai iska sai ka gan shi ne. Malam Ishaqa da yake daki tara, Allah ta'ala shi yafi kurakuran waɗancan da suka yi gaba, shi kuma Allah ka bashi kyakkyawan haƙuri da sauran ahalin. Mu kan mu rashin ya shafe mu, Allah ka ba mu kyakkyawan haƙuri da juriya. Idan naka ya rasa to kai ka rasa, idan naka ya samu to kai ne ka samu. Mu zama wannan shine shi'arun mu, wannan shine alamar mu, kuma wannan ita ce ƴan uwantaka din. Idan ɗan uwanka ya samu ka ji cewa tamkar kai ka samu, idan ka ji ɗan uwanka ya rasa ka ji cewa tamkar kai ka rasa. Wannan ita ce ukhuwa imaniya. Amma ma damar ɗan uwanka zai samu kai bakin ciki, kai ɗin ƙarya kake, ba mumini ba ne. Ya samu ka ji bakin ciki, wallahi baka da imani. Ma damar ɗan uwanka zai yi rashi ka ji daɗi, wallahi baka da imani. Da saura mu tausaya, mu tausaya, mu tausaya. Kuma idan ka zagaya, kar ka je kawai ka ce sannu, Allah ya ji kan rai, Allah ya ba da kyakkyawan haƙuri, ka taso inda ɗan abin da za ka yi ka yi. Karka manta a cikin kwanakin da zai zauna ya karɓi gaisuwa, zai aje zaman gaisuwan ya taho ya buɗe shagon sa neman abinci, zai zauna ko yana karɓan gaisuwa. In aka zo aka ce yana ina, aka ce yana shago ya tafi kasuwa, sai a ce bai kyauta ba, ila haka ne. To kuma zaman da yake yi a gida, tsammanin ka ƙasa ake ci ko duwatsu? Me ake ci? Abinci ko? To yan uwa, dan girman Allah a taimaka, a tallafa, a agaza. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Yan uwa, a tausaya, a tausaya, a tausaya, ku taimaka. Idan kun taimaka Allah zai taimake ku. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Azagaya aje a jajanta masa, azagaya aje a masa ta'aziyya, a kuma taimaka da abin da Allah ya huri. Allah ka huri abin da za a taimaka. An ce a kwatanta inda gidan yake ko? Saboda ko wani in ya tashi bai san ina zai tinkara ba. Amma in dai kana cikin Katsina, insha Allah ta'ala ka san gidan marigayi Audu Karas ko masallacin Yarbawa. Daga masallacin Yarbawa za ka ɗauke ka yi gabas kenan ko ina? Ka yi gabas. Idan ka je can ka yi tafiya mai nisa, insha Allah za ka riski, ko daga nan ka tambaya ka ce a nuna maka inda shi masallacin yake, insha Allah za ka samu, za a kwatanta ma.
Ko masallacin Khalifa. Saka ƴan uwa, don Allah a taimaka, a agaza, a daure, a bulla a masa ta'aziyya dan yana buƙatar hakan, ya kuma cancanci hakan. Allah ya ba da ikon zuwa. Ko jiya na faɗa game da abin da ya shafi Malam Ishaq cewa mu zagaya mu je mu masa ta'aziyya. A wannan lokacin rashin ƴan mata manya guda biyu ba ƙaramin rashi ba ne. Ga kuma ɗaya wacce an riga ma an sa mata biki, an sa rana auren saura ƙiris. Hada wanda za a aure ta suka yi tafiya, shi kuma yana can kwance ya karye cinya, ita kuma tana can kugun ya samu matsala. Yanzu haka tana orthopedic, a ba orthopedic ba, medical center, tana Federal Medical Center. Shi kuma gashi zaune gida yana karɓan gaisuwa waɗannan 'yan matan guda biyu da suka rasu. Ga wacan asibiti, ka san dole ya biya kuɗin magani, nan dole ya ci abinci gida, kuma gashi shagon da ake nema ko kantin da ake nema ko kasuwancin da ake zuwa rufe yake. ‘Yan uwa, idan ba mu taimaka mashi ba, zai taimaka masa? Idan ba mu tallafa mashi ba, wane zai masa? Kana cewa baka da shi, baka da shi. Tsakaninka da Allah, tun da rana ne ta fito haka faɗi baka, ta faɗi baka ci ba. Dan cikin abin da ka cin zaka rage ka bayar, komai kankanta saka kare na. Da a ce dukkanin cikanmu kowa zai je bashi naira goma goma, duk cikanmu nan, a ce bakin iya kwari masallacin nan kawai, banda ke waje, banda waɗanda ke waje zagaye da haraba masallaci, banda wanda ke lunguna suka sassaƙe, banda ke waɗanda ke can tsallaken titi. Kana ji na, na sani yayi, banda wanda ya shige can, duk suna ji na yi. Ba su tafiya sai an ce sadaka lahu lazim. Wasu na can tsallaken titi, tsallaken titi. Na ce sadaka lahu lazim, kaga mutum ya shiga mota shi ya ƙara gaba. Shi ma mai bi ne, mai ɗa'a ne, mai sauraro ne, kai ma da haka ka fara. To da dukkaninmu bakin ƙure masallacin nan kowa zai je ba shi naira goma goma, tunaninka nawa zai samu? Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Ya ayyuhal ladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Komai kankantar abin da Allah ya hore maka, je ka jajanta masa ka bashi, zaka ɗauka ranar gobe kiyama. Yanzu mutane ne tausayin yayi rauni. Yanzu da aka rasu wannan ana can an je an tile. Ko ɗazu da naji na iske an kawo fura, furan nan ba ta sadaka bace ba, hada nono an kawo ana sha. Mutum kawai ya je ya ɗirge kawai tile, shi kenan, shi ya samu wajen cin abincin safe da rana da dare. Mugu ƙila haka ne fa. Can zai je ya zauna dan ma dai kai zo tun da dubu-dubu a ya ce ina karin safa, ce ya aka baka karya daga gida ba. Amma tun ƙarfe 10 yana nan, 11, 12 yana nan, dan na rana ya fito, yana nan, dan na dare ya fito, sai dai ya ci bai ba da komai. ‘Yan uwa, don girman Allah mu taimaka, mu taimaka, mu taimaka.